اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشن 20 وطن رمضان، هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1446. Ci gaba da karatunmu na tafsiri muna suratun Nisa, sura ta 4, za mu tashi kan aya ta 83.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. الله سبحانه وتعالى bacin ya bayyana gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kan cewa annabi ne, manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan littafi na Alƙur'ani littafi ne wanda yake sauƙaƙƙe daga Allah zuwa ga shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin ya kirawo bayi zuwa ga su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. To inkarin da munafikai suke yi da Yahudawa da sauran kafirai game da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba annabin Allah ba ne, ba manzo ba ne na Allah, to me yasa ba za su sanya lura ba su yi tadabburi game da shi wannan alƙur'ani? Idan suka sanya lura suka yi tadabburinsa, za su gane cewa lalle littafin nan littafi ne na Allah, ya fi ƙarfin wani ya ƙirƙire shi, ko da kuwa ta fuskoki uku. Fuska ta farko, idan suka fuskanci abin da ya shafi ɓangaren albalaghatu wal fasahatu wa jazalatul alfaz, ɓangaren balaga da shi alƙur'ani ya ƙunsa, da kuma fasahar magana da shi alƙur'ani ya ƙunsa, da kuma tsari da zibi kyakkyawa game da lafuza na shi alƙur'ani ɗin, wanda in suka kalli wannan lalle ya isa dalili ƙarara wanda yake bayyana a fili cewa lalle wannan littafin ya wuce a ce wani ya ƙirƙire shi. Gashi dai an yi shi da yare na larabci, Allah ya saukar da shi alƙur'anin, yaren da yarensu ne sun san shi, sun iya shi. To amma zubin tsarin shi alƙur'ani, yadda Allah ya tsara shi, yadda Allah ya tsara lafuzansa, to lalle inda a ce manzo Allah ƙago shi yayi, to ai su ma za su iya, sai su zo da irin alƙur'ani. To kuwa tunda sun kasa, to lalle wannan dalili ne akan cewa alƙur'anin littafi ne daga Allah subhanahu wata'ala da ya saukar a matsayin maganarsa, a matsayin zancensa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shi yasa Allah ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Bacin Allah subhanahu wata'ala ya ce da su falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin, su zo da wani irin zance wanda yake kwatankwacin shi alkur'ani ɗin idan sun zanto su masu gaskiya ne cikin abin da suke faɗa na cewa wannan alkur'anin ƙagarsa ƙirƙirarsa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yayi. To wannan ya gagara, to su zo da wata sura ƙwaya ɗaya irin sura alkur'ani ɗin. Bacin Allah ya nemi da su zo da surori guda 10. Am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Tewa su zo da surori ƙwaya 10 irin surorin alkur'ani wanda suke kirkirarru, kuma su kirawo dukkan wasu mataimakansu wanda za su taimake su su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen zuwa da waɗannan surorin in dai sun kasance su masu gaskiya ne. To sai Allah ya ce to sura ɗaya ma, am yaqulu naftara qul fa'atu bi suratin mithlihi wada'u man sata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. To su zo da sura ƙwaya ɗaya irin sura alqur'ani. To shi ba wannan abu ya gagara domin nuna cewa qur'ani zance ne na Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce to inda za su haɗu mutanensu da aljanunsu su ƙarfafi junansu gaba ɗaya, ba za su iya zuwa da wato kwatankwacin shi alqur'ani ba. Qul in taba'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. To ɓangaren albalagha da alfasaha da jazalatul alfaz, wannan fuskar in suka kalla lalle ya tabbatar da cewa alqur'ani littafin Allah ne subhanahu wataala. Sannan fuska ta biyu, ɓangaren abin da ya shafi al-ikhbaru anil ghuyub wal ghaibiyat, wato labaruruka da shi alqur'ani ya zo da su na gaibu, ababen da suka faru a baya Qur'ani yake ba da labari, sannan yake ba da labarin abin da zai faru kuma ya zo ya faru. To wannan kaɗai ya isa cewa zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu maryam wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Kuma ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Allah ya ba da labarin abubuwa da yawa wanda manzo Allah baya nan, amma kuma abubuwan haka suke sun faru. Allah ya ba da labarin su a cikin Alqur'ani, kuma abu ne wanda yake tabbatacce. To wannan shi ma kadai ya isa dalili akan cewa Qur'ani lalle wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fuska ta uku, idan suka duba batun shi alqur'ani abin da ya shafi as-salamatu min at-tanaqudi wat-tadarubi wal-ittirabi wal-ikhtilaf, kubutuwar shi alqur'ani daga samun tubka da wara, daga samun kongobakon baya. Duk abin da qur'ani ya zo da shi to shashinsa yana gasganta shashi, shashinsa yana goyon bayan shashi, babu tubka da wara, domin littafi ne wanda yake sauƙaƙe daga Allah subhanahu wataala. Inda kuwa zancen wani ne, to duk yanda ya kai da ƙwarewa wajen tsara zance da hikimar magana, to ba makawa sai an samu tubka da wara ne saboda yawan zancen. Amma da yake zance ne daga Allah subhanahu wataala, sai ya zanto babu tubka da wara. A'a, kullum Qur'ani ƙara gasganta kansa yake, kuma abin da yake gudana yake faruwa na yau da gobe yana ƙara gasganta cewa Qur'ani littafi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Da haka ƙaryata wadda kafirai suka yi wannan kawai wato ainihin suna inkarin abin da yake tabbatacce ne, wanda koda a hankalce haka abin yake, mukabara ce da bijirewa abin da yake na gaskiya bayan gaskiya ta bayyana, da kuma wato ainihin waɗanda Allah ya riga ya rubuta cewa za su fata ɗin.
Shi yasa Allah ce innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saboda sauƙaƙƙe ne daga wanda yake mai hikima kuma wanda yake mai yawan godiya, abin yawan godewa shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa babu wata barna da za ta zo shi alkur'ani ta gaba ko ta baya, domin sauƙaƙƙe ne daga wanda yake mai yawan hikima. Duk abin da ya zartar na hukunci akwai hikima a cikinsa, shine Allah subhanahu wata'ala. To sai Allah ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Kuma idan wani al'amari ya zo musu na daga zaman lafiya, na daga samun tsaro, na daga samun wato ainihin zaman lafiya, na daga samun kwanciyar hankali, awil khawfi ko kuma tsoro, abin da ya shafi tsoro ko razani ko firgici, a za'ubi sai su yaɗa shi, su yaɗa shi, su ce ai kaza ya faru, an kashe suwa ne, an raunana suwa ne, abu kaza da kaza ya faru, wani ai ya aikata kaza, ai abu kaza ya abku ga iyalan wani, sai su yada. Ko kuma a'a ai su wani sun samu nasara kan su wani, sun murkushe su wani a filin daga, dan haka kafirai sun juya a guje, musulmai sun samu nasara. Ko kuma wane ai yana cikin yanayi na kaza, ya samu kwanciyar hankali, ya samu wadata, ya samu kaza da kaza da kaza. Sai Allah ce walau radduhu ila rasuli, da kuma a ce za su mayar da shi wannan al'amarin da ya zo musu din zuwa ga wannan manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa ila ulil amri minhum, kuma su mayar da shi zuwa ga ma'abota al'amari daga cikinsu, waɗanda suke a shugabanni jagorori, imma ta fuskar rundunoni na yaƙi ɗin waɗanda aka naɗa a matsayin kwamandoji, wa imma ta fuskar su waɗanda abin ya shafa, wanda su aka jingina wa abin. To inda za su mai da abin zuwa gare su, to za su ga haƙiƙanin menene ya faru ɗin. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, to waɗanda za su yi ƙoƙarin fitar musu da haƙiƙanin shi al'amarin bisa yanda ya faru, to lalle da sun san abin ga a haƙiƙaninsa a bisa yanda yake, kuma su bayyana musu, su musu bayani, minhum daga cikinsu. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kuma ba dan farlar Allah da ta rigaya ta sauka akan ku ba da rahamarsa, lattaba'tumu shaytana, lalle da kun bi shaydan kun hallaka, illa qalila, sai dai yan kadan su ne za su kubita. To a nan Allah subhanahu wata'ala yana bayani game da wata sifa daga cikin sifa ta su munafukai, wato yaɗa jita-jita tsakankanin mutane. Dukkan labarin da ya zo, musamman labarin da ya ƙunshi matsala, ya ƙunshi sharri, to yanzu za su rinka yaɗawa cikin mutane. To sai Allah subhanahu wata'ala yake bayyana cewa hakan ɗabi'a ce mara kyau, kuma hakan abu ne wanda yake haifar da barna cikin al'umma, ya jefa mutane cikin hallaka wajen yada abin da yake ba na gaskiya ba a kuma hoto a sura ta gaskiya ne. Saboda kuma nuni akan cewa wannan sifa ce ta su munafukai din, shine wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. To wannan aya kamar yadda na ambata, al-imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'awili ayatul Qur'an, haka al-Allamatul Bagawi a Ma'alimut Tanzil, Da dai jama'a min al-mufassirin. Shi yasa al-allama Ibn Atiyya rahimahullah a tafsirinsa al-Muharrar al-Wajiz ya ce mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan aya tana batu ne kan munafikai, kamar yadda shi a Addabari din da al-Baghawi suka tafi akan wannan. Wato duba ga tsarin ayoyin da suka gabace ta duk batu ne akan munafukai, to ita ba ta zo ne don bayanin wata sifa ɗin daga cikin sifofi na munafukai, shine yaɗa jita-jita tsakankanin mutane. Yayin da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suka fita zuwa ga jihadi, to su ne waɗannan munafukan masu wannan batun idan sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sukan nuna suna tare da shi, ai mun yi imani mun yadda da kai. Idan kuma sun bar gabansa sai su rinka kulla makirci da shirye-shiryen ya za a yi a yaƙe shi, ya za a yi a rusa shi. To sai Allah ya ce daga cikin siffarsu kuma shine akwai yaɗa ƙarya da labari wanda yake ƙirƙirarre tsakankanin mutane, ta yadda su sun ƙi fita zuwa ga jihadin, waɗanda kuma suka fita cikin musulmai to sai su rinka yaɗa labarin cewa ai an kashe suwa da cikin musulmai, ai an raunana suwa ne. Wani lokacin kuma su yaɗa cewa ai musulman sun samu rinjaye, an karya kafirai. Kuma wannan sai ya bayi zuwa ga wasu masu rauni cikin musulman, su ba munafikai ba ne, amma suna da rauni saboda imanin bai riga ya kama zukatansu ba, irin wanda suke daga ƙauyuka. To tsammanin cewa waɗannan su ma musulmai ne na gaskiya, su munafikai kenan, ba su san cewa munafikai ba ne, to su ma sai su taya su yaɗa wannan zancen akan cewa haka abin yake. To shine Allah ya ba da wannan labari akan cewa wannan sifa ce daga cikin sifofinsu. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Sai Allah yake shiryar da mafita kan tantance menene haƙiƙanin gaskiya, shine a koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, a nemi bayani a wurinsa, to shi zai fitar da menene haƙiƙanin al'amari. Ko kuma rindunonin da manzon Allah ya wakilta ya sanya a matsayin su ne kwamandoji, a nemi bayanin daga wurinsu, to za a samu haƙiƙanin labarin abin da ya faru. An gane da kyau? Ko kuma wato ainihin waɗanda wato ainihin abin ya shafa daga cikin su waɗanda suke mayaƙa ɗin. An gane da kyau? Kuma haka abin zai ci gaba da wanzuwa. Ko a yanzu idan abu ya faru to sai a nemi wanda abin ya shafa a jiya hakikanin abin yake. An gane da kyau? In kuma abin ya shafi a batu na addini ne, to sai a koma littafin Allah da sunnar Manzon Allah a ga menene mafita din. In kuma abin ya shafi a'a su jagorori ne, to sai a koma zuwa ga shugabanni na musulunci wanda abin ya shafa suke jagoranta al'amura na musulmai. To a nan sai a samu cikakken haƙiƙanin menene ya faru. To su haka tsarinsu suke. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bi. An gane da kyau? Aza'u bi. Anan za mu ga Allah subhanahu wata'ala sai ya fara da al'amnu din, sannan sai ya biyo baya da al-khawf. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Amma can suratul baqara sai ya fara da al-khawf din gabanin al'amn. An gane ba? Inda Allah ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa Bashir as-sabirin. Can sai aka ambaci al-khawf. An gane ba? Gabanin al'am ba ambaci al'am ba, al'amnu. Anan kuma sai aka fara gabatar da al'amnu din gabanin al-khawf. A nuni kan cewa shi al'amnu din shine asali, wato asalin abin da ake ciki shine zaman lafiya, nutsuwa, kwanciyar hankali. An gane da kyau?
Abin da yake kishiyarsa kuma to yakan faru ne a sakamakon kauci tsari na Allah subhanahu wata'ala, a sakamakon bijirewa Allah subhanahu wata'ala, to sai Allah ya kawo jarrabawa ta wannan tsoro ɗin, ta firgici ɗin, da razani da tashin hankali. An gane da kyau? Sai a fita daga hali na abinci zuwa ga hali da yake ba na abinci ba. Kamar yadda ya ce a wadaraballahu matsalan ƙaryatan, sai ya ce kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. An gane da kyau? To kaga sakamakon sun kauce wa tsarin Allah subhanahu wata'ala, to wannan sai ya bayi wannan amincin da suke ciki sai Allah ya ɗauke shi, sai tsoro ya biyo baya da yunwa da talauci da sauran al'amura na fitintunu. Wannan nuni akan cewa shi Allah saboda siffantuwarsa da siffa ta rahama da jin kai da yalwar rahamarsa ga halittu, wannan sai ya bayu al'asal tushe ga su halittu sukan zauna cikin lafiya. Allah yakan ba su aminci domin yalwar rahamarsa da kwanciyar hankali. To idan suka bijirewa Allah, suka kangare masa, suka saba masa, sababin wannan abin da suka yi, to sai kuma kishiyar aminci din da tsaro sai ya zo. An gane da kyau? Kishiyar amincin da tsaro sai ya zo, wanda shine tsoro din da firgici da tashin hankali da razani a sakamakon bijirewa Allah subhanahu wataala da aka yi. Duk da kuma an iya samun wasu daga cikin bayi din suna kan daidai, sun tsaya kan shari'a din, kan abin da yake na daidai, suna bin Allah subhanahu wataala, amma sakamakon suna tare da waɗanda suke sabawa Allah da suke bijirewa Allah, to idan Allah ya tashi kawo wannan jarrabawa, su ma abin sai ya same su. Kamar yadda ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To sai zanto wannan abin da ya same su, su duk da ba su yi laifi ba, sai ya zama sababi na ɗaukakuwar darajarsu wajen Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda su kuma bayin masu laifi, domin hakan ya zama sababi na su koma zuwa ga Allah ta fuskar tuba da kuma gyara ayyukansu. Wanda shi yasa ya faru a gazwatu Uhud a shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari, sakamakon umarni ɗaya da aka saba na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Allah ya jarrabi sahabbai har aka samu mutum 70 suka samu shahada, aka raunana wasu. Shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shi fa aka sabawa, a dalilin saba masa da aka yi Allah ya kawo jarrabawa, amma shi ma sai da aka fasa masa kai, aka cire masa haƙori sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda yana tare da waɗanda suka yi laifi ne. Shine Allah ce awalan ma asabarkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To wannan shine abin da ya bayu sai Allah ya fara ambaton abinci din da tsaro da zaman lafiya, sannan kuma sai ya biyo baya da batu na tsoro, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf, domin nuna cewa duk yayin da bayi suka yi imani da Allah kuma suka tsaya kan imanin da Allah wajen aiki da abin da imani yake hukuntawa na aiki, to lallai za su zauna cikin lafiya, cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda Allah ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kuma ba su cakuɗa imanin nasu da shirka ba, da dukkan wani abin da yake na saba wa Allah subhanahu wata'ala, sai dai abin da ba a rasawa. Tunda in dai kai ba mala'ika ba ne, ba annabi na Allah ba, dole za a same ka da kuskure. Amma akwai bambanci tsakanin wanda yake kuskure yake saba wa Allah yana mai jin daɗi, da kuma wanda zai saba wa Allah yayi nadama, yayi da na sani, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala nan take. To sai Allah ce waɗannan suna da tsaro, suna da aminci, suna da kwanciyar hankali, suna da nutsuwa, kuma su ne shiryayyu. To wannan nutsuwar idan ka ga Ta fita daga mutane, wannan amincin da wannan tsaron idan ya zanto ya bar mutane, sai in ya zama na an samu tasgaro ta fuskar shi wancan imanin da aikin kirki, an samu ci baya, gwargwadon yadda imanin ya samu rauni, gwargwadon yadda aikin kirki ya samu rauni, to kuma gwargwadon yadda wannan amincin zai canja, ya tashi daga aminci ya koma zuwa ga yanayi na tsoro, na firgici da razani, a yi ta ganin abubuwa na fitintunu na tashin hankali. To shi yasa a nan sai Allah ya fara gabatar da al'amnu din domin shine al'asal, sai ya biyo baya kuma da batun al-khawf, tsoro din, domin shine taba'un ne lil asal. Shine wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi, sai su yada shi tsakankanin mutane daga ainihin adha'a yudhi'u idha'atan. Idan aka ce al-idha'a, wato ainihin yada labari, an gane da kyau, yada labari, an fahimta da kyau. A shi yasa abin da ya shafi gidan rediyo wanda ake ba da labari a cikinsa sai a ce al-midhya'u, an gane da kyau ba, ba da labarin kuma sai a ce masa al-iza'a. To nuna cewa duk abin da ya zo na kwanciyar hankali, na firgici, na razani, ko labarin kaza ya faru, ba sa bin diddigi, ba sa tantancewa, nan da nan za su yaɗa tsakankanin mutane, nan da nan za su yada su ce ai kaza ya faru ga wane, ai wane ya yi kaza, wane ya aikata kaza. To wannan siffa ce ta munafukai, kuma hakan ba inda yake kai mutane sai zuwa ga hallaka. To shine Allah yake bayyana cewa da hakan ya faru suka samu labari, to da za su mai da al'amarin zuwa ga su ma'abuta abin, to a nan sai su ji menene gaskiyar lamari. A'a, amma ba sa yi, sai su ci gaba da yaɗawa cikin mutane, tunda manufa ce ta haifar da barna cikin al'umma. To wannan hanya ce ta munafikai, kuma hanya ce wanda ba ta kawo zaman lafiya cikin al'umma. Wannan kenan. Sannan wasu daga cikin malamai kuma suna gani wannan ayar wato ainihin ta sauka ne a sababin labari da aka yada na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya saki matayensa, wanda Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah a tafsirul Qur'an al-Azim shi ya tafi akan haka, ya tafi akan haka. Wanda akwai hadisi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Muslim ya fi da shi a littafinsa na Sahihu Muslim, haka al-Imam Al-Bazzar shi ma ya fi da shi a littafinsa na Al-Musnad, haka al-Imam Abu Ya'la shi ma ya fi da shi a littafinsa na Al-Musnad, haka al-Imam Ibn Abi Hatim ya fi da shi a tafsirul Qur'an al-Azim, haka al-Imam Abu Ja'far al-Tabari shi ma fi da shi a Jami'ul Bayan an Ta'wili al-Qur'an, zuwa ga sahabi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ba. Labari ya yadu a garin Madina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya saki iyalansa a sakamakon ƙaurace musu da yayi, to sai ake yada cewa ai ya sake su. Da haka Umar ibn Khattab radiyallahu an nan da nan da ya ji labari sai ya taho ya tunkaro inda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake. To sai ya sami Rabah, ɗaya ne daga cikin hadimai, yana bakin dakali da ake zama saitin ɗakin da manzon Allah ɗin yake ciki sallallahu. Ya ce kamin izini da manzon Allah sallam ina so in gan shi. Saboda haka Rabah sai bai ce komi ba. Sai Umar ibn Khattab radiyallahu anhu sai ya daga murya da ƙarfi, ma'ana kamar ya masa tsawa, ya ce kamin izini. To ƙarshe sai ya masa nuni akan cewa ya shiga. Wannan kaga yana nuna ladabi na zamantakewa. Ka duba matsayin alaƙar Umar ibn Khattab radiyallahu an da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine mai matakin daraja ta biyu cikin sahabbai na manzon sallallahu, kuma siriki ne na manzon Allah sallallahu. Ga irin gudunmawar da ya bayar, bai ce alaƙata da manzon Allah da matsayina wajen manzon Allah ai ba suna nemi izini ba, kai tsaye ko ya fada. A'a, saboda ka'idar zamantakewa, ba da haƙƙi na zamantakewa, sai ce a nema masa izini. To haka tsarin yake.
Karka ce a'a wana ai wana ne, ko wana ina da alaka da shi, haka kawai ka fada gidansa ba izini. Babu batun zaka zo masa ku gana, babu batun wani abu, kawai ka fada masa dan dan uwana ne. To wannan bai daga cikin tsari na musulunci. An gane da kyau? Ana kula da haƙoƙi na juna sai a zauna lafiya. To shine Umar dan Khattab ya shiga ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai yake cewa ga abin da naji. Sai manzon Allah ya ce a ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Sai ya ce ya Rasulullah, to shin zan iya labarta mutane cewa baka saki iyalin naka ba? Sai manzon Allah ya ce eh, zaka iya yi in kaga dama, zaka iya yi in kaga dama. To saboda haka sai ya fito ya ba da labari cewa ai wannan abin da ake yaɗawa fa bai tabbata ba, manzo Allah bai saki iyalinsa ba. Sai Umar ibn Khattab radiyallahu an yake cewa to ni ma ina daga cikin waɗanda suka tsamo abin da yake daidai cikin abin da ya faru, wanda Allah yake cewa la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, to ina daga cikin su. Kaga ta yanda yake, ta yanda ya samu wanda ya haƙiƙanin abin a kansa ya faru shine wa? Shine manzon Allah sallallahu. To wannan ita ce mafita. Idan ka ji kaza ya faru ga wani ko wani yayi kaza, to tuntube shi, me ake ciki. Wannan ita ce sifa ta mutanen kirki. Amma sifa ta munafikai sai ya yaɗa labari da ƙarerai, daga zarar an ji kaza to sai a ci gaba da yaɗawa, ai kaza ya faru ga wani, ai wani yayi kaza. To wannan sifa ce ta munafikai, ba sifa ce ta mutanen kirki ba. Mutanen kirki bibiyar abu suke don su tantance menene gaskiya, abinda za su iya bayarwa na gudunmawa sai su bayar a kai. To shi wannan hadisi za mu ga ta hanyar Ikirima, min ɗariki Ikirima bin Ammar zuwa ga Simak ibn al-Walid Abu Zumail zuwa ga Abdullah ibn Abbas har zuwa ga shi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Saboda haka sai ya zama na ambatan cewa ita wannan aya ta sauka ne a dalilin abin da aka yada na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya saki iyalansa, sai ya zama na kadai ta hanyar shi Simaku ibn Walid ne Abu Zumail zuwa ga Abdullah ibn Abbas, ta hanyar sa ne kadai hakan yazo, ambaton hakan yazo. Kuma shi ma ta hanyar Ikrimatu ibn Ammar, shi ma ta hanyar sa kadai ambaton hakan yazo. To da haka sai zama na hadisin an samu Ubaid ibn Hunayn ya rawaito shi daga Abdullah ibn Abbas kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, amma babu ambaton cewa wannan ayat ta sauka ne a sababin cewa manzo Allah saki iyalansa, Ubaid ibn Hunayn. Sannan ya zo ta hanyar kuma Ubaidullah ibn Abdullah ibn Abi Thawr, shi ma al-Imam al-Bukhari ya fitar a Sahih al-Bukhari zuwa ga Abdullah ibn Abbas, shi ma ba ambatan cewa wannan ayar ta sauka ne a sababin cewa manzo Allah suke iyalansa. Sannan ya zo ta hanyar Yazid ibn Ruman kamar yadda al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fitar a littafinsa Al-Mu'jam al-Awsat zuwa ga Abdullah ibn Abbas. To shi ma sai zanto babu ambatan cewa wannan ayar ta sauka ne a sababin me, a sababin cewa manzon Allah ya saki iyalansa. Sadaka ya zo ta hanyar Salamatu ibn Kuhail kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a Fathul Bari cewa Ibn Marduya shi ya fitar a Tafsirul Qur'an al-Azim nasa. To shi ma sai ya zanto babu ambatan cewa wannan ayar ta sauka ne a sababin cewa manzo Allah ya saki wato ainihin iyalansa. An gane da kyau? Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, a za mu ga al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, amma sai ya zama na bai ambaci shi wannan ƙarin ba na cewa ayat ta sauka ne a sababin cewa manzo Allah ya saki iyalansa. Bai ambaci wannan ƙarin ba. An gane da kyau? Wanda ya gabata a jiya game da Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini cewa daga cikin rubuce-rubucen da yayi akwai littafin Kiswatul Ari Bi bayani illatil hazafi inda al-Imam al-Bukhari, wato tufatar da wanda yake cikin tsaraici da bayanin meye sababin da yasa al-Imam Bukhari zai kawo hadisi amma sai ya zanto ya shafe wani ɓangare, wata jumla, wani sentence a cikin hadisin, sai a samu wani daga cikin marawaita kamar al-Imam Muslim ko al-Imam Abu Dawud, shi kuma ya rawaito wannan hadisin amma da wani ƙari. To wani lokaci saboda illa ƙarin bai tabbata ba, mun gane ba, bisa sharaɗinsa akwai wata matsala. Muka buga misali da hadisu Ummi Atiyya wanda yake Sahih al-Bukhari, da take cewa kunna la na'uddu sufura wal qudrata shay'an, mun kasance mu mata ba ma kidaya yalo yalo da ruwan goro goro, ruwan ƙasa ƙasa da yake fitowa, abin nufi bayan mun yi tsarki na al'ada, a matsayin cewa shi ma wannan yana cikin al'ada, ba ma kidaya shi. Muna ɗaukan kawai tsarki ya samu, mutuƙar dai mun gama kwanakin da muka saba yi muna yin al'ada, jini ya ɗauke, to bayan mun yi wanka sai wani abu ya fito daga gabanmu, to wannan ba ma ɗaukarsa a matsayin cewa al'adar ce ta dawo. Kaga da wannan lafazin. To amma al-Imam al-Bukhari, kamar yadda na ambata a jiya a Kitabul Hayd, yayi ishara zuwa ga ƙarin da ya zo cewa ba'da tuhuri, abin nufi bayan mun yi tsarki, ta yanda ya ce a kwanakin al'ada. An gane ba? Wannan kenan, in a kwanakin al'ada ne to suna daga cikin al'ada. Idan kaga kalan jini yalo-yalo ko ruwan goro-goro ko fatsi-fatsi, in dai a kwanakin al'ada ne mace ta ga wannan, ko mijinta matar ta masa bayani ko ya gani, to wannan yana cikin jinin al'ada. Amma idan bayan ta yi tsarki da ta gama kwanakin da ta saba yi na al'ada, to baya daga cikin jinin al'ada. Kaga a babin da Imam Bukhari ya kulla yana nuni zuwa ga wannan ƙarin, amma bai ambace shi ba. Sai aka samu al-Imam Abu Dawud a Kitabus Sunan, da al-Imam Darimi a Kitabus Sunan, da al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi a al-Mustadrak, su kuma sai suka zo da ƙarin cewa ba'da tuhuri, ma'ana bayan tsarki. To shin wannan ƙarin ya inganta zuwa ga manzo Allah ko bai inganta ba? Me yasa al-Imam Bukhari bai kawo shi ba? Shin saboda bai tabbata ba ne, ko kuma a'a ya tabbata amma bai cika sharaɗinsa da yasa ba, cewa sai hadisi ya cika wannan sharaɗin zai kawo shi a Sahih Bukhari? Saboda Sahih Bukhari shi da littafi mafi inganci cikin littattafan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane da kyau? Shi yasa ya zo a Kitabus Sunan lil Imam Ad-Darimi da lafazin ba'adal ghusli, ba'adal ghusli. Shi ma al-Hakim ba'ada tuhuri ne, jiya na ɗan subutar baki. An gane da kyau? Ba'adal ghusli ad-Darimi, al-Imam Abu Dawud da al-Hakim kuma ba'ada tuhuri. Muna ganewa da kyau? To kaga al-Imam al-Bukhari bai ambaci wannan ƙarin ba. Sannan abu na gaba, shi kansa al-Imam Muslim bai fitar da wannan ƙarin ba fil usul, sai ya fitar da shi ne fil mutaba'at. Cewar yada abin da aka yi cewa manzo Allah ya saki matansa shi yasa wannan aya ta sauka, al-Imam Muslim bai fitar da shi fil usul ba, shi wannan ƙarin. Mai ake nufi da fil usul? Ma'ana ɓangaren ruwayoyin wanda su ne jigo, su ya dogara da su a kitab. An gane da ke su ne al'usul, wanda kuma ya kawo su ne kawai a matsayin mai ƙarfafawa, to su ne al-mutaba'at. An gane da kyau? Wanda kenan ƙarfinsu bai kai na al'usul ba. An gane da kyau? Masalan kamar ka san wane cewa amintacce ne, mai gaskiya ne, kuma yana da ƙarfin hadda, bai taɓa ka maka labari na ainihin abin da ka yi bincike kuma ka samu cewa ba haka ba ne. Tsawon shekara 50 kuna tare, duk abin da ya kama maka in ka samu labari ya ce ma ai kaza ya faru daga wurinsa, to za ka tadda haka abin yake. To sai ka maka labari, kaga wannan shine asalin me jigo kenan. To kuma ga wani shi ka dan same shi da dan wasu kurakure, ba wai ƙarya ba, a'a mutum ne mai gaskiya amma kuma yana dan kuskure wajen riƙe abu. Wani lokaci ya kiyaye, wani lokaci kuma a samu ya kiyaye wani ɓangare, wani ɓangare an samu kuskure. To idan ka tashi gabatar da labari, nawa zaka fara gabatarwa? Na shi wannan na farkon wanda yake kasan amintacce ne mai kiyayewa.
Sai kuma ka kawo na wancan ka ce to hatta wani ma wanda shi ma yakan dan iya kuskure, to shi ma kuma gashi ya kawo. To sai zama da shi al-Imam Muslim ya kawo wannan ƙarin ta fuskar me shi mai mataki na biyu, ba mai mataki na farko ba, ba fil usul ba, sai ka fil mutaba'at. Kaga nuni akan me? Akan cewa akwai dan matsala. Sannan abu na gaba, shi Ikrimatu ibn Ammar, Abu Ammar, al-asalu fihi annahu thiqa, to amma yana da ɗan kurakurai da ya samu a shashin wasu hadisai, wanda wannan shi yasa al-Imam al-Bukhari bai fitar da hadisin sa a Sahih al-Bukhari ba, bai yi ruwaya ta hanyar sa ba kwata-kwata a Sahih al-Bukhari, shi Ikrimatu ibn Ammar. An gane kyau? Sai zanto ya ambaci kawai hadisi ta hanyar sa ne mu'allaqan, ta'aliqan. To kaga wannan kuma bai cikin me hadisan al-Imam Bukhari, tunda zaka kidaya cewa hadisi kaza na al-Imam Bukhari ne idan ya zanto ya kawo shi da isnadi, haddasana wani zuwa ga wani zuwa ga wani har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya ambata ba tare da isnadi ba bai daga cikin hadisansa, ba za ka ce al-Imam Bukhari ya rawaito ba, sai dai ka ce al-Imam Bukhari ya ambata. An gane ba? Ko kuma ya zo cikin Sahih Bukhari ta'aliqan aw mu'allaqan. Tunda suna a Sahih Bukhari shine mai al-Jami'ul Musnadus Sahihul Mukhtasar min umur Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Kaga al-Jami'ul Musnad, al-Musnad. To kaga duk hadisin da ya zanto ba ya kawo shi da isnadi cikakke ba, to kaga bai daga cikin me hadisan Sahih al-Bukhari. To da haka shi Ikrimatu ibn Ammar bai yi ruwaya ta hanyarsa ba a matsayin dogara da shi, sai zanto ya ambaci hadisi ta hanyarsa ne ta'alika. Kaga wannan nuni kan cewa ko wata irin matsala tare da shi. An gane kyau. To shi yasa za mu ga malamai na hadisi sun bayyana cewa yana samun auham a shashin wasu ruwayoyi nasa. Idan aka ce auham shine wasu 'yan kurakurai. Zai iya kawo hadisin daidai amma sai ya zanto kuma an samu kuskure a wani ɓangaren na hadisi ne. Kamar al'imam Abu Hatim al-Razi, kamar yadda yake a littafin Kitabul Jarh wa Ta'dil libin Abi Hatim, cewa Ikrimatu ibn Ammar yana da kurakurai a shashin wasu hadisai. An gane da kyau. Haka kuma Ibn Khirash shi ma ya faɗa, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Madinati Salam, wanda ya shahara da Tarihu Baghdad. Haka Salih ibn Muhammadin al-Asadi shi ma ya faɗa, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a Tarihu Baghdad, cewa yana da wahami a shashin wasu ruwayoyinsa. An gane da kyau. Wanda wannan shi ya bayi ma aka samu wani kuskure a wata ruwaya ne ta zo ta hanyarsa, wadda al-Imam Muslim ya fitar a Sahihi Muslim ta hanyar shi Ikrimatu din Ibnu Ammar, Abu Ammar, cewa Abu Sufyan Sakhar ibn Harbin cikin ababe guda uku da ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sai yake cewa ya Rasulallah, zan kuma aura maka ‘yata Ummu Habiba, tana daga cikin mafi kyawun matan Larabawa, zan aura maka ita. An gane da kyau, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda kuma kaga abu ne tabbatacce cewa manzon Allah ya auri Ummu Habiba tun kafin Abu Sufyan ya musulunta. Tun kafin Abu Sufyan ya musulunta. To ya za a yi kuma bayan manzan Allah ya aure ta kuma ya ce me zai aura masa ita kuma? An gane da kyau? To da haka wannan sai zanto wahami ne daga shi Ikrima ibn Ammar. Duk da wasu malamai sun yi ta ƙoƙarin fuskantar da ma'anar ita wannan magana ɗin. Wasu suna cewa tunda ba shi ya jagoranci auren ba, tunda a lokacin yana kafiri, to yanzu kuma tunda ya musulunta, cewa zai aura manzan Allah ma'ana zai ƙara jaddada mai kenan ɗaurin auren. An gane da kyau? Wasu kuma suka ce a'a, wata ‘yar uwarta ce Wasu suka faɗi kaza, amma dukkan waɗannan zantuka ne masu roni. Da haka abin da yake daidai wahami ne daga shi Ikrimatu ibn Ammar. Shi yasa Az-Zahabi rahimahullah a littafinsa Mizanul Li'tidal fi Naqd Rijal da ya zo tarjama shi Ikrimatu ibn Ammar, Abu Ammar, sai yake ce al-Imam Muslim ya rawaito ga shi Ikrima a Sahihu Muslim wato asalan munkara, yana nufin shi wancan hadisin, an gane ba, cewa abin da yake munkaran ma'ana wanda yake da matsala sai ya rawaito abu kuma sai ya saba wanda yake sika amintacce ko amintattu. To shi nasan sai a ce munkar, nasu kuma sai a ce me mahafuz, ko na wanda ya fi shi aminci sai a ce mahafuz. An gane da kyau? To da haka wannan wahami ne. Haka Abul Faraj Ibn al-Jawzi shi ma a littafinsa Kashaful Mushkil ya ce shashin marawaita ne suka yi wannan wahamin wajen ambatan cewa Abu Sufyan ya ce zan aura maka yata Ummu Habiba, wanda yana nufin shi Ikrimatu ibn Ammar. Haka Al-Ala'i shi ma a littafinsa mai suna At-Tanbihatul Mujmala shi ma haka yi wannan bayanin. Haka Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam ya ambaci zantukan da malamai suke wajen ba da amsa da ya rauna nasu, ya ce abin da yake daidai wannan lafazin gairu mahafus, abin nufi bai tabbata ba, asalin hadisin ya inganta amma dai wannan lafazin kuskure ne. Kun gane wannan da kyau? To kaga wannan bai kora kuma inganci ga Sahih Muslim. An iya samun wani lafazi ya zanto an samu kuskure amma asalin hadisin ya inganta. Yanzu hatta shi kansa wannan kuskuren ta ina aka gano shi? Kaga ta fuskar mai al-isnad, ba wai ta ra'ayi na molanka ba ko tunani kamar yadda wasu suke yadawa. An gane da kyau, ta fuskar isnadi aka gane cewa wannan rawi Ikrimatu ibn Ammar to shine ya sami wannan matsala ne. To da haka a nan ita ma wannan ruwayar ta hanyar Ikrimatu ibn Ammar da ta zo da batun ƙarin cewar wannan ayar ta sauka ne a sababin cewa manzon Allah ya saki iyalansa, to zai zama da cewa wannan wahami ne ya shigar da haka la'akari da cewa faɗin ayar zai ƙunshi wannan. An gane da kyau? Ko da ayar ba da hakan ta sauka ba, amma la'akari da cewar ayar ai ta game dukkan abin da ya shafi kowane irin abu da ya zo wa mutane labari sai su yada ba tare da bin diddigi ba, to ayar ta shafi wannan. To sai yake gani cewa wancan abin da ya faru na iyalan manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya sake su, shi ma zai iya shiga ciki, sai ya faɗa a matsayin ta sauka ne a sababin wannan. An gane da kyau, a matsayin wahami da sauransu. Tunda ka'ida ce ma usuliyya, ka'ida ce tafsiriyya, al-ibratu bi ummil lafazi la bi khusus sabab. Ana lura ne da faɗin aya, ba wai mai sababin da yasa ayar ta ainihin sauka ba. To shine Allah yake bayani game da su waɗannan munafikai cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Daga cikin su, to cewa da ake daga cikin su, wasu sai suke ganin cewa a'a, to daga cikin su wa ila ulil amri, cewa majibinta al'amari, rundunoni, kwamandoji da suke jagorantar rundunonin yaƙi, su ai kaga masu imani ne, ba munafikai ba ne. To ya aka kuma aka ce daga cikinsu su munafikai ɗin? To da haka sai suke ganin cewa wasu daga cikin malamai ayar kenan ba wai batu take kan munafikai ba, tana batu ne kan wasu raunana daga cikin musulmai ƙauyawa da suke sabu-sabun musulunta, wanda ba su riga su musulunta ba. To amma babu wani iskali a ciki, saboda an ce minhum daga cikinsu, an gane da kyau, wa ila ulil amri minhum, daga cikinsu, su suwa? Su munafikan da kuma musulmai raunana ƙauyawa wanda ba su jima da shiga musulunci ba, wanda su suna ganin cewa wannan munafikan musulmai ne na gaskiya. To don haka sai suke ɗaukan abin da suke yaɗawa gaskiya ne, su ma sai suka taya su yaɗa abin.
An gane da kyau? Kenan kaga minhum ma'ana rauna na cikin musulman ake nufi, ba wai asalin su munafikan ba. An fahimci wannan? Kamar yadda Az-Zajjaj ya fuskantar da wannan fuskar a littafinsa Ma'anil Qur'an. An gane da kyau? Sannan kuma abu na gaba, an ce minhum, daga cikinsu, saboda kallon zahiri, ai a zahiri su munafikan za a ce tare suke da musulmai, tunda suna sallah, suna azumi, suna fita kalimatu shahada. Amma fil haƙiƙa kuma ba sa daga cikin su musulmai, ba sa daga cikin masu imani, saboda ba su yi imani wanda yake na gaskiya ba. To shine la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To waɗanda za su yi ƙoƙarin fitar da shi labarin a yi bisa yanda yake daga cikinsu, to lalle za su san ga haƙiƙanin yanda abin ya faru kuma su bayyana haƙiƙanin shi al'amari ne. Yastanbitunahu minhum daga istanbata yastanbitu istinbata. Idan aka ce al-istinbatu shine al-istikhraj, wato fitar da abu. To a nan nuni akan cewa za su tsaya su yi tunani, su bi diddigi, ma'abota hankali da hangen nesa. Idan labari ya zo aka kai musu, to a sakamakon hankalin da suke da shi da ilimi da hangen nesa, to za su tsaya su bi diddigi su gane menene hakikanin abin da ya faru, har su fitar da abin a bisa yanda yake. To wannan nuni akan cewa duk yayin da abu ya faru, to a maida shi zuwa ga ma'abota hankali, ko kuma a maida shi zuwa ga waɗanda aka ce abin su ya shafa. To a nan za a ji haƙiƙanin me ya faru, haƙiƙanin me ya gudana. To shine Allah yake nuni, yake ishara akan wannan, subhanahu wataala. An gane da kyau? Minhum, daga cikin su. To walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Ba dan falala Allah da take kanku ba da rahamarsa, to lalle da kun bi shaydan wajen yaɗa ƙarerai tsakankanin mutane, ƙarshe fitina ta yi ta abkuwa, a yi ta ƙulla gaba tsakanin mutane, da kun hallaka kun lalace, illa qalilan, sai dai kaɗan daga cikinku, wanda su ba za su faɗa cikin hakan ba a sakamakon sun kame bakinsu su. Bisa wannan fassara kenan. A wata fassara kuma illa qalilan zai zanto ai kharaja makharajan listisna, kenan korewa ma ake gaba ɗaya, ma'ana ai da kun hallaka gaba ɗaya, lattaba'tum shaytana kullukum jami'an, da dukkaninku kun bi shaytan gaba ɗaya. To sai dai wannan fassara kuma ba za ta karɓu ba, saboda Allah ya ce ai walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falla Allah da ya saukar muku da rahamarsa. To kuma an ce falla Allah kuma an ce rahamarsa, kuma a ce ana nufin mai hallaka gaba ɗaya, kaga ai wannan ba zai tafi ba wannan tafsiri. An gane da kyau, shi yasa at-Tabari ya rona nashi a Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. A wasu kuma suka ce illa qalilan a nan akwai at-taqdim wa at-ta'khir, akwai at-taqdim wa at-ta'khir, akwai abin da yake asali a farko yake sai aka dawo da shi a ƙarshe. An gane da kyau? Ai yanda zancen yake, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih illa qalilan, za su yada shi sai dai kaɗan su ne ba za su yada wannan labarin ba. An gane da kyau? Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum walau la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana. To kaga an samu at-taqdim da at-ta'khir. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Kaga alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman, ay alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwajan. An gane? Amma sai aka ce alhamdulillah zai anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman. To nan ma sai suka ce ai adha'u bihi illa qalila. Wanda at-Tabari shi wannan ya zaba a tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wili ayil Qur'an. An gane? Haka al-Farra shi ma abin da ya zaba kenan a littafinsa Ma'anil Qur'an, wanda kuma zai zamana lalle wannan shine abin da yake mafi bayyanuwa.
An gane da kyau? To da haka dai aya tana tsoratarwa game da yaɗa jita-jita, saboda haka 'yan jarida sai su yi takatsantsan kenan. To babban abin mamaki ma sai ka samu yanzu ustazai da almajirai da ɗaliban ilimi sun ma ɗauki aikin 'yan jarida wajen yaɗa ƙarerai tsakankanin mutane. Daga jin magana ba tabbas sai a rinka yaɗawa, a rinka faɗin abubuwa. Wannan sifa ce ta munafukai. Shi yasa hadisi ya tabbata a sahihi Muslim da Sunan lil Imam Abi Dawud, kitabu Sunan, min hadisi Abi Huraira, manzo Allah ke cewa kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zanto makareci ya ce zai rinka zantar da dukkan abin da ya ji. Wannan ruwayar al-Imam Muslim kenan fi muqaddimati sahih Muslim. Ruwayar al-Imam Abu Dawud fi Sunan fi kitab al-Adab, kafa bil mar'i ithman an yukadhiba bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum laifi ya ce zai zantar da dukkan abin da ya ji, to lalle ya ishe shi laifi. Kaga kenan abin laifi za a rubuta shi a matsayin yayi ƙarya kenan, inda ƙarya laifi ce. Shi yasa kuma ya zo a kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud, a kitabul Adab da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu an, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi'isa matiyatur rajuli za'ab, wato tirda abin hawan mutum, a ce abin da yake gaban mutum kawai shine za'amu, ai an ce kaza, an rai kaza, yaɗa jita-jita. To manzo Allah ce tir mutum ya maida wannan shine abokin tafiyarsa. Kuma ya zo a sahih al-Bukhari da sahih Muslim min hadithil Mughira bin Shu'bah radiyallahu an, game da abubuwa guda uku da Allah yake ki, yake kyamata. Sai manzo Allah ya ce an ce ya ce, mun gane ba, alqilu wal qalu, an ce ya ce. Wannan Allah yana kin wannan kuma yana kyamatarsa, ɗabi'a ce mara kyau. To wajibi ne nisantar waɗannan abubuwa da waɗannan halaye. Shi yasa ya zama yana daga cikin siffa ta munafikai, kamar yadda yake a sahih al-Bukhari da sahih Muslim min hadisi Abi Hurairah. Haka ya zama min hadisi Abdullah bin Amr bin As fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, ruwayar al-Imam Abu Hurairah cewa idza haddasa kadhaba, ma'ana idan yayi zance zai ƙarya, zai yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa wa idza atubina khan, zai yi ƙarya. To wannan siffa ce ta munafiki. To shi yasa suke ƙoƙarin yaɗa labari na ƙarya, amma labari na gaskiya na alheri kuma ba sa iya yaɗawa, sai su yi shiru. Amma in labari ya shafi sharri to sai a yi ta yaɗawa. To wannan siffa ce ta munafikai. Sai kuma Allah ya bayyana cewa siffa hanya ta mutanen kirki shine idan abu ya zo musu sai su yi bincike su tabbatar da me gaskiya. Shine ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fatathabbatu a qira'ati Hamza da Al-Kisa'i da Khalaf al-Ashir. In labari ya zo to sai a samu at-tathabbut da at-tabayyun, abu diddigi dan a tabbatar da menene gaskiya a ciki. To shine abin da ayar take nuni akai, kuma nuni akan cewa falala ce ta Allah da rahamarsa yasa masu imani suka zanto masu imani, musulmai suka zanto musulmai, ganin damar Allah ne da falalarsa. Abinda ake nufi da alfadlu a nan da arrahama shine musulunci da kuma turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah yake cewa ya khatassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim, da kuma inda ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un, da inda ya ce illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana alayka kabira. Shi yasa ya ce da manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma shi da kansa manzon Allah ya faɗa a hadisi a sahih Muslim min hadisi Abi Hurairah ya ce inna ma bu'istu rahma wa lam ub'as la'ana. Kuma ya zo a al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi cewa ya ayyuhan nas inna ma ana rahmatun muhdatun min hadisi Abi Hurairah, ni rahama ce ta Allah. To turo manzo Allah zuwa ga al'umma rahama ce, musulunci kuma falala ce. Me yasa turo manzo Allah ya zanto rahama? Saboda zai tseratar da mutane ne daga halaka, daga azaba, ya kai su zuwa ga shari'a, zuwa ga samun rahamar Allah subhanahu wataala. To ina gani sai mu tsaya a nan, wa bihadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.